Rahotannin tsaro na wannan rana ta 24 ga watan 7 shekara ta 2026 sun nuna cewa jami'an hukumar tsaro na farin kaya wato DSS sun ceto ɗalibai huɗu a kwalejin kimiyya da fasaha na tarayya da ke Ƙauran Namoda da aka sace ba tare da an biya kuɗin fansa ba. An gudanar da aikin ne bisa sahihan bayanan sirri, inda aka kama ɗaya daga cikin masu garkuwan yayin da sauran suka mutu a yayin artabu. A wani ci gaba kuma, hedkwatar Brigade ta ɗaya ta sojojin Najeriya ta bayyana cewa ta samu gagarumar nasarar yaƙi da take yi da 'yan bindiga a Zamfara. Rundunar ta ce ta kashe 'yan bindiga 85, ta ceto mutane 283 da aka yi garkuwa da su, ta kuma kwato makamai da albarusai masu yawa tare da lalata sansanonin 'yan bindiga da dama. A jihar Borno kuma, dakarun Operation Haɗin Kai sun gano tare da tarwatsa wani bam da 'yan ta'adda suka dasa akan hanyar Cross Kauwa da Kenkeno zuwa Monguno a ƙaramar hukumar Kukawa, lamarin da ya daƙile babbar barazana ga matafiya da jami'an tsaro. A wani samame na daban kuma, rundunar sojojin sama ƙarƙashin jagorancin Operation Haɗin Kai ta kashe sama da mayaƙan ISWAP guda 20 a wani harin jirgin sama marar matuki da aka kai a Kilabariya da ke yankin kudancin tafkin Chadi. Harin kuma ya lalata sama da sabbin babura 30 da ƙungiyar ta tanada domin kai hare-hare. Sai jihar Rivers da Imo, inda dakarun Operation Udoka suka kwato bindigogi biyu da albarusai masu yawa bayan wani samame da suka kai maɓoyar masu garkuwa da mutane a yankin Ohaji Egbema da ke kan iyakokin Rivers da Imo. Rundunar ta ce an gudanar da samamen ne bisa bayanan sirri domin tarwatsa ƙungiyoyin masu garkuwa da mutane da masu ɗauke da makamai. Sai jihar Kogi, inda Brigade ta 12 suka ceto mutane biyu da masu garkuwa da mutane suka sace a karamar hukumar Yagba ta Yamma. An kuɓutar da su ne bayan wani samame da sojoji suka kai cikin nasara. Sai jihar Nasarawa, inda dakarun sojoji suka kai ɗauki bayan wasu 'yan ta'adda sun kai hari kan matafiya da mazauna yankin da ke kan hanyar Akwanga zuwa Jos a ƙaramar hukumar Doma. Rahotanni sun ce wani soja ya samu raunuka yayin artabun, yayin da dakaru suka garzaya domin daƙile harin. Sai jihar Plateau, inda Operation Enduring Peace suka kama wani manomi da ake zargin ya raunata wani makiyayi bayan rikici kan zargin shigar shanu cikin gona a ƙauyen Batura da ke ƙaramar hukumar Bokkos. Haka kuma dakaru sun daƙile wani yunkurin fashi da makami a kan hanyar Hawan Kibo da Rafin Sanyi da ke ƙaramar hukumar Riyom, inda aka fatattaki maharan bayan isa wurin cikin gaggawa. A wani lamari na daban kuma, sojojin sun kama wasu shanu uku da suka shiga wata gona da lalata amfanin gona a ƙaramar hukumar Jos ta Gabar domin daƙile rikici tsakanin manoma da makiyaya. Sai jihar Kebbi, inda Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar rundunar musamman ta sojojin ruwa suka kama mutane uku da ake zargi da yi wa ƙungiyar Lakurawa leƙen asiri da kuma samar musu da kayan aiki a ƙaramar hukumar Arewa ta jihar Kebbi. Rundunar ta ce an kama su ne bayan wani aiki na sirri da jami'an tsaro suka gudanar. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.